Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa maku a daidai wannan lokaci daga kafar gidan talabijin ɗin My TV Hausa. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi tare da abokin aiki na
Abubakar Umar, muke muku barka da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Haka Zainab. To da yake shirin namu na Bakan Gizo shiri da kan zo a kowace rana, kuma shiri ne da kan ɗauko abubuwa daban-daban daban-daban daban wanda za su ƙari al'umma, su ƙare mu baki ɗaya.
Irin na arewacin Najeriya.
Kwarai da gaske. Kuma mun yi ma mai kallo bayani cewa wakilanmu sun shiga jihar Sokoto, inda suka nutsa wajen ɗebo kayayyakin al'adu na gargajiya waɗanda aka gaje su iyaye da kakanni. Kuma kin san Sakkwatawa har yanzu suna riƙe da al'adunsu kam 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 kam, musamman ma al'adun da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Irin na da.
To a yau za mu duba wani muhimmin al'amari ne, Zainab, wanda sanin kowa ne cewa gado yana ɗaya daga cikin abin da ke da matuƙar muhimmanci ga rayuwar kowane ɗan adam, musamman ma ɗan arewa.
a rayuwa Gaskiya ne.
Domin mu gado ba wai zuwan Turawa suka zo da gado da aka fara amfani da shi ba, wato gadon ƙarfe ko na katako ba. A'a, tun fil azal wato Bahaushe na da abin da yake kwanciya, wato da sunan gado, inda akan samu kara na dawa a gyara, a shirya, a yi gado na musamman wanda akan kai amarya da shi a wancan lokaci, wanda yake mu ba mu riski lokacin ba da ake ma mata irin wannan wato gado na kara a kai su da shi, ko ba haka ba? Amma mun zo mun samu ana kwanciya a kai, ana bacci, ana hutawa, wanda har yanzun nan ana haka. Kuma a jihar Sokoto wani abin sha'awa, su har yanzun nan suna aure da wannan gado na kara.
To.
Za a kai miki gadonki na bature, wato wanda ake yayi kenan na yanzu, nefa da waye, Sannan kuma za a yi miki gado na al'ada na kara.
kuma sai an yi maka gadon kara.
A don haka mai tala ce shi ma ya zo miki da gado, ya zo da wannan gado na kara, inda na ji daɗi kenan. Niki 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 ina zaune a ofis, sun dawo, sai na ga mai tala da kayan gadon kara. Na ce ya aka yi? Ci ai na Zainab ne ya ɗauko.
Ni dai.
Muka ce to alhamdulillahi. To a don haka yau za mu duba wato shi kanshi wannan al'ada ce ta gadon kara, a inda za mu je mu kasance tare da shi wato wakilinmu wanda ya shirya mana rahoto na musamman akan wannan wato al'ada ta gadon kara. A don haka ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je mu ga wannan rahoto.
To masu kallon mu, sai a biyo mu a yi kallo lafiya.
Kamar yadda muke kawo ma mai kallo abubuwan da suka shafi al'adu da ɗabi'un jama'a, musamman da ke arewacin Najeriya. Idan mai kallo bai manta ba, a shirinmu na baya muna cikin wani gari da ake ce ma Bunkari a ƙaramar hukumar Binji da ke cikin garin Sokoto. Mun kuma kawo mishi abubuwa da suka shafi jama'a. Mun kuma lissafa abubuwan da jama'an garin ke yi, a ciki har da sana'a. To wannan abin da mai kallo yake kallo na ɗaya daga cikin irin sana'an da ke ci gaba da gudana a cikin wannan gari na Bunkari, wanda al'umman garin suka ɗauki ita sana'an da mahimmanci. Domin sana'a ce wanda aka gada tun tale-tale, wato iyaye da kakanni, kuma sana'a ce da yaran yanzu ba su sake ta ba domin suna amfana da ita.
Ita dai wannan sana'a ba wata sana'a ba ce sai gado. Na san mai kallo na zai ce, to gado kuma, amma kuma bai ga katakai ba? To wannan shine ake kira gadon kara. A wasu wuraren akan yi amfani da katakai, ƙarafuna, gwangwala, kai da sauran abubuwan da aka ga ya dace a haɗa gado domin a kwanta da shi. To su a wannan garin Allah ya ba su fasahan amfani da abincinsu ko kuma abincin dabbobi domin su mai da shi abin da za su kwanta a kai. Bayan sun yi noma kamar na gero ko dawa, sukan yi amfani da kararen domin su kankare ɓawon da ke jikin kararen, su kawo shi cikin gari domin su saƙa shi, su mai da shi gado domin kwanciya na amare da sauran jama'a. Akan yi amfani da wayannan gadajen ne wajen kai amare ɗakin mijinsu, ko kuma mutum in yana da hali domin ya kwanta a gidan shi ya ji daɗi. Shi dai wannan gado akan yi shi ne kala-kala kuma farashi-farashi, kamar yadda 'yan matasan zamani kan ce, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Akan yi gadon ne hawa-hawa, wasu idan aka gama akan yi shi kamar yadda ake cewa 6 by 6, wato 6 da 7, wanda mutum yakan kashe kuɗi har kusan naira 6,000. Akwai gado na 7,000, akwai ma na ƙasa da haka, kamar da yadda aljihunka ya baka haka za ka je ka siya gadon. Ku kasance da mu a rukuninmu na gaba, wato rukunin baƙo, domin jin ƙarin bayani daga bakin masu ita wannan sana'a akan yadda suke tafiyar da wannan harka ta haɗa gadon kara da kuma yadda ake sai da ita. Domin mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun kawo muku daga farkon labari har ƙarshensa. Ku kasance da mu.